Bai gajarta ba. Ubangiji ba makaho ba, shi ko ba kurma ba. Amma kash, abu guda ɗaya da ya sa da ni da kai kullum muna addu'a muna gidan jiya. Kullum muna addu'a Allah baya ji mu. Kullum muna yin kaza mu ce mutane ne sun bi mu, mu ce muguntan mutane ne ya bi mu, ba wani abu ba. Zunubin da kai da ni muke aikatawa shine ya juyawa Ubangiji Allah baya bisa ga littafin Ishaya. Ya ce hannayen kuma sun cika da jini. Yaya mutum zai so ya ci amanan dan uwansa, amma kuma ya zo ya ce maka yana azumi? Kana ɓata lokacinka. Littafi Mai Tsarki ya ce mana, sa'an da ya halarce mu a cikin kamaninsa, yana so mu aikata abin da yake so mu aikata. Sanda ruhaniyar mu, jikinmu nan yana cike da kazanta, yaya za ka yi addu'a Allah ya ji ka? Yaya ne Allah zai fitar da kai daga cikin wancan wahalan da kake a ciki? Domin zunubi ya yi kanta. Littafin Yakubu ya ce ba, mu faɗi zunubanmu. Idan mun ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke yi, gaskiya kuwa ba ta cikinmu ba. Amma idan mun faɗi zunubanmu, shi mai alkawali ne, mai azanci, zai gafarta mana dukan zunubanmu, ya tsarkake mu kuma daga cikin dukkan rashin adalcinmu. Ta yaya ne za mu yi Ubangiji Allah ya gafarta mana? Sai ta wajen addu'a da azumi tare da karatu Littafi Mai Tsarki.